San duk kirarin duniya. An kunna? Yace ƙwarai ya Rasulallah, Allah ne halicce ka ƙwarai, walasta bi khaliqin, kai ba kai ne mahalicci ba, walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra, sai dai lamari kam a hannunka Allah ya sa shi, a hannunka Allah ya sa lamari. Malin shi yasa zaka ga wannan tsari da wannan shiri da Ubangiji ya nufa ike gudanar da shi a bisa janibin annabi. Wa ka taba ganin yayi wa haka? Yanzu an taba yi wa wani annabi irin wannan sha'ani, a ce a yi ta duniya kullum ba ran da za ta fito ta faɗi ba a yi wannan taron ba. Kullum Allah bai ƙagi ranar da za ta fito ta faɗi wasu mutane ba su haɗu sun ambaci manzan Allah ba, tun daga farkon duniya har ƙarshe. Ai ba magana maulidi kurin ake. Kai ma tashi daga nan, tashi. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam wato aya ce ta Allah, shine akbaru ayatin min ayatillah, shine mafi ɗaukakar kowace aya. An ce aya alama kenan wacce take nuna a samuwar abu. Yanzu idan aka ga mutum ina ta kuka, ina ta damuwa, wannan kuka da damuwar alama ce da cewa a zuciyarsa bakin ciki ne. Idan an ga mutum yana ta annashuwa, ina jin daɗi, alama ce ta nuna zuciyarsa farin ciki ne a ciki. Idan ka ga mutum, ka ga sama, ka ga ƙasa, ka ga dare, ka ga rana, ka san ba su suke kansu ba, Allah ne yi su. Wayannan ayoyi alamomi ne da suke nuna akwai Allah.
To a dukkan ayoyi gaba ɗaya, duk alamar da take nuna akwai Allah ba kamar annabi, ba kamar annabi Muhammad. Shi ne ayar da ta fi nuna cewa akwai Allah. Saboda haka zuciyoyi kullum suke tsananin shauƙi, suke tsananin bege zuwa gare shi. Kuma taron ambatansa ne za ka ga ya dace da kowa. Yanzu nan ga 'yan mutsi-mutsin yara ana tare da su, ga waɗanda suke gaba da su kaɗan, ga 'yan boko, ga manya-manyan malamai, ga manya-manyan dattijai, ga 'yan kasuwa, ga 'yan duk nau'i-nau'i na mutane. Idan suka zo suka zauna a nan, wannan taron sai daidai da su, saboda za su ji labari na wata halitta ta Allah wacce Allah ita tattare gaba ɗayan kamala a jikin wannan halitta. Shine Sayyidina Rasulullahi, shine shugabanmu Muhammadu. Wannan suna Allah ne ya samar, dan a Ƙur'ani ya ambace shi da suna Muhammadu har sau huɗu, ya ambace shi da suna Ahmadu har sau ɗaya. Saboda haka ya zaɓan masa suna kyakkyawa, ya zaɓan masa suna kyakkyawa. Tunda i zaɓan masa suna kyakkyawa, to babu abin da bai zaɓan man ba. Garin da i sauka a cikinsa zaɓaɓɓe ne. Sunan garin da i sauka a ciki ran da aka haife shi, da Allah ya sauke shi a garin don ishara zuwa matsayin annabin, to garin sunansa Ummul Qura. Ummul Qura. Lokacin da aka haifi annabi, Allah ya zaɓe shi, ya fi kowane lokaci tsada, ya fi kowane lokaci daraja. Garin da ikoma ya fi kowane gari daraja a duniya a gun Allah, Madinatu kenan. Shi yasa zaka ji Shehu na Shehu Ibrahim yana cewa zamanu Rasulillahi khairu zamani wa ɗaibatu khairul khalqi khairu makani. Zamaninsa ya fi kowane zamani, ɗaibarsa ta fi kowace. Kowa ya dinga addu'a Allah ya kai shi Madina. Babban arziki ne, babban alkhairi ne, babban karamci ne Allah ya ɗauke ka ya kai ka Madina. Kaga saboda matsayinsa sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓan masa gari, ya zaɓan mai zamani, ya zaɓan masa abokai, abokan da za su zauna da shi ma yadda Allah ya zaɓe su. Ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, kaji fa, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'adharahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wa'annan wanda suka kusanci annabi kenan. Yau ɗin nan idan ka kusance shi, Allah ya baka baiwar kusanci da annabi, kai ma haka zaka zama, kai ma haka zaka zama. Saboda haka Allah ya zaɓan masa matansa. Kaji fa yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ku matan annabi a duk duniyar nan ba ku ba irin sauran mata ba ne. Me yasa?
Saboda mijinku ba irin sauran mazaje ba ne. Kaji ma saboda ya aure su, Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabu, in dai mumini ne kai a doron ƙasa, to iyayenka ne. Matansa ya zaɓan masa ‘ya'ya da zuri'a Ahlul Baiti. Allah ya faɗe su ƙarara, ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tadhira. Shi kadai aka taɓa gaya wannan. Amma Annabi Ibrahim ai addu'a yake, Allah wa junubni wa bani an na'budal asnam. Allah da ni da 'ya'yan gidana, Allah ka mana kariya kan mai bautar gunki. Shi ko Allah ya ce da shi, ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Shi haka Allah ya gaya mana. Ba abin da nake nufi ya Rasulallah, sai dai in tsarkake ka da kai da 'ya'yan ɗakinka. Ya kirawo Sayyidina Ali, ya kirawo Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, Sayyidatu Nisa'il Alamina. Wayannan Allah bai taɓa halittar mutane masu darajar su a duniya ba. Isa Shehu Yusuf Nabahani ya tawassuli da su, ya ce wa bi ahlil aba'i, ina magiya dan yan cikin bargo, mala yan bargo wayannan da Shehu Ibrahim zaka yan sha wa alin wa ashabin wa ahli aba'i, da yan cikin bargo. Ki wa bi ahlil aba'i anta, yan ahlil aba'i su biyar ne: shugaba Annabi Muhammadu, Sayyidina Ali, na Fadimatu Zahra, Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein. Wa bi ahlil aba'i anta Aliyun Hasanun wal Husain wal Zahra. Wayannan su biyar kenan. Allah ya ba mu albarkarsu. To waɗannan zaɓaɓɓu ne. To duk abin da kake biyawa a janabin annabi, idan ka zo baka gane wannan babban zaɓi da Allah yi masa ba, to ka nutsu da kyau. A nan gurin baka san komai ba, to ka koma gurin wanda suka sani su gaya ma. Ka koma gunsu su gaya ma. Ba a yi masa gaggawa sai mutum ya je ya halaka. Shi yardajjen Allah ne. Duk wanda ya ɓata wa annabi sai Allah ya tsine masa. Yasa Allah ya halicci irin wa'annan makarantu, a dinga zama kowa ya dinga ji da kunnensa. Manzo Allah ba abun wasa ba ne. Wa'anda suke son safa, masoyansa na gaske, babu wasa a tare da su, kuma ba su san wasa ba. Baka ji mai yabansa yana cewa fama dudu minni la wala ana min daɗi. Shehu Ibrahim yana cewa a ya nasu khallul hazla waqafu Muhammadan. Na taɓa gaya wa 'yan uwa kissar wani bawan Allah da ya zo ya ce da ni raka shi gun Shehu radiyallahu anhu, Shehu Allah Razimi, ce wani waswasi yake fama da shi in yana sallah. Idan yana sallah sai waswasin dariya idan ga zuwan masa. Da wahala ya idan da sallah bai yi dariya ba. Na je na raka shi, na ce Shehu, wannan bawan Allah ne ya ce addu'a yake so kai masa. Kaji kaji abin da yake damunsa, wasu wasi, kuma sai shedan ya dinga sa masa yi dariya ina cikin sallah. Shehi ya ce ba abin da ya same ka, larura ka ƙwaya ɗaya ce. Ce na'am, Allah gafarta malam. Ya ce zuciyarka ce bata damu da hidimar shugaba ba. Da ka damu da yi wa annabi salati, to shedan ma bai isa ya ratso zuciyarka a zamanin da kake sallah. Ai sai dai hawaye, sai dai kuka. Yake ka je ka ɗau salati kai ta yi.
Yace ka je ka dinga Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Kai tai kai tai kai tai. Rana ita yau ka dawo. Wallahi kan rana ita yau din ma ya mun waya. Yace ya rabu da wannan abin, bai san ma zamanin da Allah ya ɗauke masa shi ba. Saboda annabi ba wasa a tare da shi. Shi sunansa ma Huda, Sayyiduna Huda. Allah ne ya sa masa wannan suna. A Dala'il Khairat kaji yana daga cikin sunayensa mi'atani wa wahidun ɗin nan, Sayyiduna Huda, shugaba shiriya. To duk wanda ibe shi, duk wanda iso shi, to a cikin shiriya yake. Gaba ɗaya dukkanin hanyar shiriya Allah ya kulle su, ba wata hanya ta shiriya sai bin annabi. Saboda haka sai Allah ya zaɓan masa ‘ya'yan ɗakinsa, su ne ahlul baiti. Gabaki ɗayan shehunnai na ɗariƙa wanda suke da ɗariƙu, za ka samu jikokin na Fadima ne. To alhamdulillah. To sannan bayan haka Ubangiji ya ba shi zaɓi a cikin halittar da yi masa. Ka taɓa ganin mai halitta kyakkyawa kamar annabi? Wanda Alƙur'ani yake faɗa siffofinsa. Allah ne fa yake faɗa siffofin da ibawa annabi. Sahabi aka tambaya aka ce, ya kake ganin zaka siffanta mana annabi? Yace zai wuya. Abinda dai zan iya ce da ku, lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Malam, iya abinda za a faɗa kenan. Kafinsa da bayansa ba a taɓa yin irinsa ba. Kafin zuwansa duniya Allah bai taɓa halittar mutum kamar sa ba. Bayan da izo duniya ita fi, to Allah ba zai kuma yin mutum kamar sa ba. Wannan kaga annabi ne kaɗai yake da wannan, shi kaɗai yake da wannan darajar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ɓance shi da hasa'isu a nan duniya kala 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 kala, hasiyoyi da mazaya da martabobi, shi Allah ya bawa. Yanzu ka duba ka ga mu fa a nan duniya mutum siffa ‘yan ƙanƙanuwa ƙwaya ɗaya dak, malam, sai ka ga ɗan adam ya ɗaukaka da ita, ana jin ambatansa a gabas da yamma, kudu da arewa. Siffa ɗaya. Akwai wani mutum a zamanin da can da ake kiransa Hatimu Ɗa'i. Hatimu Ɗa'i, wannan mutum malam tun kan zamanin shugaba aka yi shi, amma kullum aka ambace shi siffarsa ta kamala ɗaya ce tak, shine kyauta. Mutum ne mai kyauta. To kullum idan an faɗi Hatimu Ɗa'i magana kyauta yake yi. Akwai wani mutum rashin tsoro ne da shi da ake kiran shi Amru bin Kulsum. Mai ƙarfin rai ne, mai jara'a ne, yadda yake kenan. To kullum a duniya in aka tashi za a faɗe shi, shi wannan jara'ar za a faɗa, wannan ƙarfin ran shi ya lamunce mar ake ta ambatansa tun daga farkon duniya har yanzu. Akwai wani mutum da ake kiransa a Hannafu ɗan Ƙaisu, shi kuma siffarsa ta kamala ɗaya ce tak, haƙuri. Shi mutum ne mai kau da kai. To inda za a yi lissafi da mutum a wajen haƙuri, sai a ce kamar a Hanafu ɗan Ƙaisu yake. Akwai wani mutum mai kaifin ƙwaƙwalwa ne shi a duniya, siffarsa ta kamala kenan, mai kaifin basira ne.
Da zarar an tashi za a kafa wanda za a kafa kwatance cewa mai kaifin basira ne, sai a ce mai kaifin basira ne kamar Iyas. Iyas wanda Shehu Ibrahim zaka ji ya ce iza hamidat fikiri zakartu Muhammadan. Malam da naji kwakwalwata ta yi duhu sai in ambaci annabi, fasirtu zaka'an. Malam sai ka ji na koma ƙasaitaccen mai kaifin basira. Ƙazdari bi iyasi, waye iyasu ma a kaina? Billahi lazi na ambaci annabi, iyas da ake faɗarsa tun farkon duniya mai kaifin basira ne, don an haɗa shi da ni ya koma da kiki kuma. Saboda me? Saboda albarkan manzan Allah. To duk waɗannan mutane siffofin kamala ce ƙwaya ɗaiɗai ta sa ake ambatonsu a duniya. To shugabanmu kuma fa, siffofin kamala guda nawa ne? Eh? Siffofin kamalarsa ba su da iyaka. Nan kana jin Shehu Yusuf Nabhani yake faɗa, laura qal'alamuna kulla sana'in mahama qad ala wa ala sana'u lada'ahum ila al-amami ma'anin arrafatuhum anna al-jami'a wara'u. Yace da za a yi ta ambatan annabi, a yi ta ambatan darajojinsa, a yi ta faɗar kamalolinsa, a yi ta faɗar mu'jizozinsa da khasa'isu nasa. Yace billahi lazi da ranar da za ta shi alkiyama kawai sai dai a ga wasu darajojin kuma sun ce to gashi za ta tashi kiyama lokaci ya ƙure, to gashi za a busa ƙaho kuma ba a faɗe mu ba mu har yanzu. Annabi ne kaɗai yake da wannan darajarsa. Kullum kana jin Busiri ya ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddu. Darajar manzon Allah bata da iyaka, darajar annabi bata da iyaka. To malam wanda Allah ne yake kwararo masa a sararai duk abin da ya faru. Mu ɗauki abu ƙwaya ɗaya a kansa malam mai nazari. Tashi fa ya tafi ɗa'ifa, ije ikirawo mutanen ɗa'ifa, sai da ikwana 10 a ɗa'ifa ina kiransu, ina nuna musu gaskiyar lamari. Amma rana ta 10 nan da suka zo suka dinga jifa na tsanani, idan sawun shugabanmu jini dinga yi, idan sawunsa ya dinga jini, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ina cewa Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas, anta rabbul mustad'afina ila man takiluni. Ya dinga kirari ga Allah. A cikin kirarin yake cewa in lam taku gadbana alayya fala ubali. Allah ni in dai ba fushi kake da ni ba dan an faffasa min jiki yanzu ba komai bane, na yadda. Kaji yadda ake ladabi ga Ubangiji malam. Shi yasa ake kiransa, ake mataki, ake cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Waye zai iya bauta irin tasa? Idan ya tashi bauta malam ya zubar da bayi a bayansa. Tun ranar da Allah ya ce da shi ƙumin laila, in ne maka umarni ya Rasulallah, daga yau kowa idan an yi isha ya yi sallar isha ya tafi kwanciyarsa, amma kai saboda ƙarfin mukaminka karka kwanta. Ƙumin laila, tashi ka raya dare. Ai da ifara wannan abun malam, abun baya misaltuwa. Sahabinsa ne fa ice da aka yi masa wannan umarnin, ice ran nan na shiga gidansa kurun sai na ga dare na yi ya tashi. Na ce alhamdulillah. Ina zaton sai na Jabirul Ansari ne. Ice sai na ga manzan Allah ya ɗaura alola, ya zo ya tada sallah, ce Allahu Akbar. Yace sai ne munna, na ce yau zan bi annabi sallah. Shugaban halitta Ya fara karatu. Shi hatta karatun da zai na Ƙur'ani ma sai da Allah ya zaɓan mara. Ba wai irin kowane irin karatu bai ce warattilil Qur'ana. Idan za ka yi karatu tartil nake so ka yi ya Rasulallah. Saboda haka karatu ne daki-daki, babu wata nutsuwa da ta kai sama da wannan karatun na annabi. Sahabin nan ya ce malam da itayar sai na zo na bi shi, ya ce Allahu akbar, ni ma na tsaya na ce Allahu akbar. Manzo Allah ya fara karatun Fatiha, ya ce duk inda iji ayar da ta yi maganar rahama, kan ya ci gaba da aya ta gaba sai ya tsaya ya ta roƙon rahamar tukunna. In ya ji ayar azaba, kan ya wuce ayar ta gaba sai ya ta roƙon tsari, Allah ya tsare shi daga wannan azaba. Ya ce muna tsaye ya gama Fatiha, na ji ya kama suratul Baqarati, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Ka san suratul Baqarati wajen izu 5 da wani abu ce. To yanzu liman ka duba fa ka auna ka gani, limamin da yake biya sumuni ɗaya ana sallah, sau nawa za a samu a masallacinsa? Ko sau ɗaya ba za a samu ba. Haka wani ya faɗa min, ya ce wani masallaci na je da idinga karatu sai da isumuni ɗaya, ya ce wanzuwa za mu yi a tsaye kenan, ba za mu ƙafata ta gaji. Ya ce ba zan kuma zuwa wannan masallacin ba, sumuni ɗaya ba. Shugabanmu da idinga karatu sai da ikarance suratul Baqara ta gaba ɗaya. Wannan sahabi ya ce ina bayan annabi ina tsaye, ya ce ina jin daɗi na jiya taho ƙarshen suratul Baqara, za a yi ruku'u sai na jiya shiga suratul Ali Imrana, yana yi, ina yi, ina yi. Ya ce hatta hamamtu bi su'in, sai da na yi niyyar zan yi mummunan aiki. In ji shi sahabin, me kake nufi? Ya ce in sallaman tafiya ta, shi ne abin da nake nufi. Ya dinga yi, ya dinga yi. Ya ce da aka da i gama surata Ali Imrana sai ya shiga suratul Nisa'i. Ina gaban Allah ina karatu. Isa Shehu Ibrahim ya ce walaki kitifa asarihi wa fi'alihi asirun Allah bai. Ya ce bin gurbin annabi da ayyukan da annabi yake yi, wannan gabar tamu ta bil adama ba ta iya ba. Yanzu ka ce za ka yi wannan sallar, kuma wannan da a shafa da muka karanta da i ruku'u, tsaiwar da iya ruku'u ta fi tsaiwar da iya tsaye kuma. Da aka yi sujjada a haka i raka'a 10. To yanzu auna ka gani, kai in kai wannan sallar, billahi lazi yau in ka fara ta sai satin gobe za ka idar da ita. Abu za ta kare a wannan daren ba. In dai yadda aka lissafa ne, to kan ka idar da wannan sallah ai kwana 7, raka'a 10 nan. Amma shi saboda Allah ya ce ƙumin laila illa qalila, tunda ya ce mar allailu ɗin nan, in Qur'anin zai sauke a kowace aya wallahi gari ba zai waye ba, sai in raka'a miliyan yake so sai yi. Baka ga Isra'i da Mi'raji ba da aka ce a kai shi malam a dare ɗaya ya je sammai, kewaye sammai gaba ɗaya. Duk inda yake guri ne a sama annabi ya san gurin kafin ya dawo. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To shi sa darajojin Busiri ya ce ba su da iyaka. Shi sa kuma walan Shehu Ibrahim ya ce habaka ilahi ma ya futu makala. Ubangiji ya ɗauki abin da ba shi da magana ba za ta yiwu a kansa ba, ya ɗauka ya baka ya Rasulallah. Idan ka faɗi wannan to daidai lokacin wani abin ya kubce maka. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya ba mu albarkan manzan Allah. Duk mutumin da ake faɗar darajar annabi Ya ji zuciyarsa ta nutsu, yana sauraron me ake faɗa, kuma ina jin zuciyarsa tana kama wannan abin, tana tabbas tana yana samun gurbi a zuciyarsa ina zama. To wannan mutumin ba a gurin Allah ba sibiliyan ba ne, mutum ne na musamman. Akwai waɗanda Allah ya halicce su har su mutu ba su kai wannan mukamin ba. Ba za a faɗi daraja annabi su gane komai ba, ba za a faɗi komai na shugaba zuciyarsu ta kama ba. Wannan daban suke. To mun gode wa Allah, gashi nan bayi mutane malam kowa himma ike yi, yana matsawa don i hidima a janibin annabi. Shi Allah iya yarda da shi, shi ike so, kuma shi ike kallo. Shine mahallin nazarin layi, shine mahallin da Allah yake kallo. Sau da haka arziki ya tabbata ga dukkanin ahbabu rasulillah. Mun gode wa Allah, yawwa, mun gode wa Allah da imana wannan karamci. Kuma gashi nan dai kowa yana kallo. Yanzu gobe Allah ne san guri nawa za a yi taro irin wannan. Jibi Allah ne sanya za a yi. Tun a yanzu yana nuna wa'annan misalai, ina nuna wa'annan misalai wa'anda suka mutu a yau an ji an zira su a kabari sun fi mu ganin gaskiya. Don kowa ya shiga kabarinsa yau, kuma yau an yi wannan tambayar, ma ta ƙulu fi hadhar rajul. Yi bayanin wannan mutum da ya buɗe idansa zai ga annabi ya ƙazata. Yi bayani, ka san shi? Zai ga siffan nan a da'aja, anjala, ashkala, ahdabul ashfal. Manzo Allah ya ce mumini sai ka je ne masa kirari, haza Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda. Wannan shine annabi Muhammad, ba ku san shi ba ku? Shine annabi Muhammad, shine izo da bayyinatu, shine huda, shine shiriya, wannan shine komai a gun Allah. Mala'iku su ce da mutum na misaliha. To a yau ɗin nan an yi haka adadin waɗanda suka mutu. Yau an yi haka. In Allah ya ga dama an tashi alƙiyama, ai na aljanna ma tafiya zai, na wuta ma tafiyarsa zai. Amma sai ya ce a'a, sai an tashi tukunna kowa ya ga waye Muhammadu. Sai an tashi na tara ranar taro, yau mai jima ukum yawmul jam'i. Ai ba a taɓa taron a duniya mai suna taro ba, sai a can za a yi taro, za a tashi mutanen farko da na ƙarshe. Allah ya ce a nan a sa'an yaba a saka rabbuka maqamin mahmuda, rannan zai hau kan al-maqamul mahmud sallallahu alaihi wasallam. Malam masu san annabi sun ji daɗi, masu san annabi sun ji daɗi. Sai Shehu Ibrahim ya ce duk abin da ka sani a duniya da iwanin ci sha'anin annabi wasa ne. Yace ka rabu da shi, ka so annabi, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka bi hanyarsa. An ce annabi mai kyauta ne, kai ma ka dinga kyauta. Annabi mai haƙuri ne, kai ma ka yi haƙuri. Annabi mai juriya ne, kai ma ka yi juriya. Annabi mai haƙuri ne kan mai jafa'i, kai ma an wani ma jafa'i ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana sai a cikin abin da yake ganin cewa in ya faɗi abin nan alkhairi ne abin da ya faɗa. To sai yi magana. Nana Aisha ta ce maganarsa daga safe zuwa dare a iya kidaya ta. To haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ma da muke cewa muna son sa, ya zama wajibi mu ladabtu, mu yi ladabi. Ba abin da Allah yake so irin a dinga yi masa ladabi, a dinga yi masa ladabi, a dinga kiyaye haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallam. Yana da haƙƙi, shine aula bil mu'minina min anfusihim. Aya ce ta faɗa. Duk abin da ranka yake so in annabi ya zo sai ka miƙa masa, wannan na annabi ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. Sai ya tashi mai gaisuwa, in muka yi gaisuwa Mu roƙi Allah, mu yi kamun ƙafa da shi, mu yi tawassuli da shi, mu yi kamun ƙafa istigasa da waɗansu. Ka gani abin da na faɗa ɗazu, waɗansu sai su ce ba a yin tawassuli da wai da jukuna don hauka, sai sun an tashi alkiyama tukunna za su gane ashe abin da suke yi ba magana ba ce ma. Ilimin ita fahimtar kautacciya ce. Ga makasudin nan suna ta nausawa yamma suna wani zance, ba za a haɗu ba ko? To har abada waɗansu a janabin annabi haka suke tafiya, tana tafiya gabas, su kuma duhun kansu yana danna su yamma. To sai an tashi alƙiyama mutum ya je idin ga cizon yatsa na ba gaira ba dalili, saboda ya jawo kansa masifa a duniya. Yana da awar karatu ne nan ku hau ne ikama shi. Ba mu da abin da muke, muna tawassuli ne da annabi, muna kamun kafa da kai ya Rasulallah. Makaho ma ce masa idan ya ce makanta ce ta ishe ni ya Rasulallah, ka taimake ni. Ya ce yi alwala. Aka kawo masa buta ya alwala. Da aka kawo masa buta ya alwala, ya ce to da yake sallah raka'a biyu. Da yi sallah raka'a biyu sai ya ce zo gabana. Ina cikin makancewa fa baya ganin ko ɗigon hasken rana. Ya matso gaban annabi, sai shugaba ya ce to in ka ji na faɗa abu kai ma ka faɗa. Ce na'am. Ya ce ne Allahumma. Sai ce Allahumma inni as'aluka. Annabi ne faɗa. Ce ka ce ina roƙonka ya Ubangiji, wa atawajjahu ilaika, ina kuma kamun ƙafa zuwa gare ka ya Ubangiji, bi nabiyyika nabiyyin rahamati. Wannan kuma shugaban ne da kansa yake koyawa. Da ya faɗa ya ce ce ne ya Muhammadu. Amma mu yanzu ba za mu faɗa haka ba. Ka ce ya Muhammadu, sai ka ce ya sayyiduna Muhammadu, ya shugaba. In kuma sauraro kake sai ya koya ma ka ce masa sayyidu, sai saurara ya gaya ma ya sayyiduna Muhammadu, ya shugabanmu, ya shugaba Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika, ina kamun kafa da kai zuwa Allah. Isa Shehu Ibrahim da ya ga waɗannan abubuwa sai ce huwal babu lil maula. Ai kai ne ƙofa Allah, ta ina za a samu shiga gun Allah ba kai ba? To in ku ta nan ne ƙofa, wasila kenan, kai tawassuli kenan. Ka ce dan ni a yaye maka makanta yanzu, shikenan. Usmanu dan Hunayfin ya ce ba sai muka ga mutum idansa ya buɗe ba. Kuma abin mamaki yadda muka karanta a shafa, ya ce duk ya fi mu gani mu 'yan gurin, saboda wannan sirri na jamala. A shafa wani ya zo gurin shugaba ya ce ga ido a buɗe kuma bana gani, dindimi kenan. Shugaban kaunu ya ce matso nan, shi ba a ma ce isallar ba. Ya yi masa busa a nan, ya mai busa a nan, kamar wani abu ya faɗa ma ido. Ka san cewa za ka yi a bushe ma ko? To sai ya bushe masa nan, ya bushe man nan. Yaya? Sai zama ya fi kowa gani kuma. Sahabin da ibada kisar ya ce billahi lazi na ga ya shekara 80 a duniya ya ɗauko zare ina sawa cikin allura, saboda sirrin izini wanda Allah ya tattare masa komai. Mutane ba su san shugaba ba. Amma wani mawaƙi yana cewa satu budi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Nan gaba wani abu karatu zamani zai biya ma karatu da kansa, abin da baka sani ba zaka sani nan gaba. Zaka ga matattar sirrin lamarin Allah, abin da karatu da takarda ka kasa kaiwa ga wannan idrakin. To shi annabi in ka biya a takarda, akwai wanda kuma takardar ma ba ta iya biyawa ba.
Sai salati kai tai kana samun hasken salati, to za ka yi taraki sosai, samu haskensa, zuciyarka ta samu haske. Allah ƙara masa tsira da aminci. To a tashi a yi gaisuwa ga annabi.